أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shiri na musamman wanda zai zo muku a tashar Alwilaya TV Hausa, wato dangane da haihuwa ko in ce ranar haihuwa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif. A tare da ni a cikin shirin muna tare da Sheikh Ammar Saleh. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Jama'a masu kallon masu girma, muna taya ku wato murna da farin ciki na wannan zagayowar ranar wannan wilada ɗin ta imamin zamaninmu Imam Mahdi alaihi salatu wassalam. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana soyayya da biyayya da ƙauna, ya kuma nuna mana lokacin da wannan imami namu zai yi zuhuri a wannan lokacin insha Allah ta'ala. Da fatan za a kasance da mu a cikin shirin insha Allah. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan babbar rana, wato ta haihuwar Imam al-Mahdi Maulana Sahib al-Asar wa Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wacce take kamawa a ranar 15 ga watan Sha'ban. Irin wannan ranar da muke ciki, muna taya junanmu murna da kuma farin ciki. Farko muna taya su ahlul bait ɗin tun daga kan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muna taya murna da wannan irin samuwa wacce ta bambanta da sauran samuwoyi da Allah subhanahu wata'ala ya baiwa wannan gida na ahlul bait alaihi salatu wassalam. Bayan nan sauran ahlul baiti da kuma manyan malamai maraji'anmu da mumine baki ɗaya, muna taya juna murna da fatan Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da dukkan alkhairan da ake samu a cikin irin raya waɗannan ranaku, ya kuma ƙara tabbatar da mu tare da su a albarkacinsu alaihi salatu wassalam duniya da lahira.
To amin ya rabbal alamin. To akramakallahu, magana akan Imam Mahdi alaihi salatu wassalam magana ce wacce zamu ci mai iya mai yawan gaske, wanda a irin wannan zaman ba zai yiwu ba ya zama an ce za a yi faɗi komai da komai. Amma dai ko ba komai, duba da cewa raya irin waɗannan munasabobi da irin wannan ranakun a dangane da abin da ya shafi irin wannan bayan Allah ɗin, abu ne wanda yake ko ba komai yana ƙara tunatar da mu, wato yana raya tunatar da mu da su ɗin, yana raya zukatanmu da mu da masu kallon mu gaba ɗaya. Don haka za mu so akramakallahu ku albarkaci wannan zama ɗin da bayanai akan shi wannan Imamu zaman ajalallahu ta'ala farjahu sharif, wato Imam Mahdi kenan, wanda daidai abin da ya sawwaka. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba da ladan wannan aiki da za a yi. Na'am, kamar yadda dai aka saba, duk da ke Imam Mahdi alaihi salatu wassalam imami ne wanda bai ɓoye a gurin kowane al'umman musulmi ba, har ma da wanda ba musulmi ba. Imami ne, ko in ce wani bawan Allah ne wanda mutum in aka ko mu ce ɗan adam yake jira ya zo don ya gyara masa abubuwan da yake gani sun ɓaci, ko in ce da ma wanda bai sani ba. Shine imamin da kowane ɗan adam yake jira ya zo don ya kawo gyara a cikin wannan al'umma ɗin. To kaga abu ne wanda yake ba za mu ce ya shafi iya mabiya mazhab Ahlul Bait kaɗai ko musulmi ba, ga ya shafi har wanda ba musulmi ba. To wannan dai insha Allah zai zama mun an fa'idantu daga cikin bayanan da za ku yi. Bismillah.
To alhamdulillah, yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda malam ya faɗa, magana akan Imamun al-Mahdi ko Sayyidina al-Mahdi kamar yadda sauran musulmi suke cewa, magana ce wacce take mai faɗin da babu wani ɗan adam in ba Allah ko su ahlul baitin ba da zai iya faifayewa gaba ɗayan sanin wane ne Imamun al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif ko bayani a kansa. Amma dai ɗan abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu iko da kuma lokaci, za mu ji wane ne Imamun al-Mahdi. Akwai abubuwa da yawa dangane da al'amarin Maulana Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, saboda shi kaɗai ne wanda Samuwarsa, kamar yadda muka faɗa, ta bambanta da sauran samuwoyin imaman mu ɗin 12. Farko dai ya zama dole mu san shine ƙarshen khalifofin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi da cewa isna ashara khalifa au amir au umara au wasiyin, daga hadisai masu yawa. Kuma waɗannan ruwayoyin daga dukkan ɓangarori za mu gani, ɓangarorin ahlus sunna da kuma ɓangarorin mabiya ahlul bait alaihi salatu wassalam, ittifaqan za a ga ruwayoyi da suke magana akan hatta sunaye, sai sun zo har kan sunan imamun al-mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, za ka ga suna faɗa a cikin littattafan ahlus sunna. Ɗaya kenan ɓangaren, wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu shine a yanayin haihuwarsa da yanayin yadda ya rayu har aka zo gaiba ta farko, aka zo gaiba kubra ɗin, yaya bayan gaiba kubra ya ake ciki zuwa yanzu. Ba wannan kenan. Sannan in ka koma, mace mas'uliya ce akan ɗan adam yanzu lokacin da ya zama ɗan adam, kana jiran wani abu, to shin kawai jira za ka yi? Idan kana jiran bako zai zo gidanka, aƙalla kai tanadi, dole ka kai tanadi abin da ya zama in ya zo za ka tare shi da wannan abin nan. So Maulana Sahib al-Asar wa Zaman ga ɗan adam gaba ɗaya yana da wannan minna ɗin, dolan ɗan adam ya yi shiri. Shi yasa ma wasu suke ganin wai su azzaluman yanzu da suke ci gaba da wannan bakin zaluncin, su ma irin nasu shirin kenan, saboda Allah ya alƙawarin duniya sai ta cika da bakin zalunci sannan ya bayyana. Su baƙaƙin azzalumai su ma irin nasu shirin kenan na zuwan Maulana Sahib al-Asar wa Zaman. To amma kai mumini, menene, wace mas'uliya ce ta hau kanka a lokacin jira da ake cewa intizar? So wayannan abubuwan dukansu ya zama dole a mu saurari su, koda a taƙaice ne, a gurguje, saboda yanayin lokacin da za mu je. Amma lalle za mu bi waɗannan hadisan, mu gani a cikin hadisan littattafan Bukhari, mu ga manzo sallallahu alaihi wa sallam wai shin da gaske ya ambaci waɗannan imaman namu gaba ɗaya 12, kuma daga ciki ya ambaci har sunan imamun Mahadi akwai, za mu gani. Bayan nan sai kuma mu zo namu hadisan wanda suke fitowa daga bakin ma'asuman mu kai tsaye daga silsilar iyayensu, ma'asumai tun daga kan manzo din har zuwa kan mahaifinsa Maulana Imam al-Askari alaihi salatu wassalam. To wannan dai a gurguje shine. Bari mu ji haihuwarsa. Kamar yadda kowa ya sani, Allah subhanahu wata'ala ya kaddara wannan samuwa din kamar yadda muka faɗa ta wata kaifiya wacce take a cikin imaman babu wacce aka same shi, ba wanda aka same shi ta irin wannan hanyar, saboda dalilai masu yawa. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya manzo ya ta bayani ya zama mutawatiri cewa kowa ɗan adam musulmi, al'ummar musulmi gaba ɗaya am da kuma a keɓe mabiya ahlul baiti da waɗanda ba musulmi ma, hatta Yahudawa da sauran makiya sun sani, saboda bayani da manzan sallallahu alaihi wa sallam yayi a bayyane, ba abu ne a ɓoye ba. Sun san kaifiyar yanda imamuna zai bayyana, wato ya zama hatimi yanda rana za ta fito haka ne. Kamar yadda sai kuma suka ɗau mataki irin yanda Fir'auna ya ƙoƙarin hana bayyanar nabiyina Musa alaihi, haihuwar Musa alaihi salatu wasalam. To haka nan su ma wannan sarakuna na lokacin, saboda sun tabbatar daga hadisan manzo, wanda kuma sun yi imani cewa manzo maganar samayan tiku ne anal hawa in huwa illa wahyun yuha, hatimi ne. To sai suka ga wannan mataki za su ɗauka na su hana bayyana tasu ma, ballantana ma har ya zo ya ga ƙarshen mulkin su. A zatan su lokacin da ya bayyana ne za a yi irin ta Musa alaihi salatu wassalam. Saboda haka bari su yi ƙoƙari su sanya ungozoma, wato nurse masu karɓar haihuwa.
Masu karɓar Haihuwa nan.
Yawa, aka sanya su suka dinga duba garin gidaje, suna bibiya duk gidan da aka gane alamar matar gidan tana da juna. To shikenan, wani lokacin za a ajiye mata masu muraƙaba, masu kula da ita. Daga wannan lokacin da aka gane tana da juna, ko da ku cikin wata 2 ne, 3, to har ta haife ana bibiyarta, ana sanin ya take ciki, ta yi tafiya ne, tana gida, ta je, duka aka dinga bin irin wannan abun ba dan komai ba saboda In ta haifa, mai ta haifa.
In ta haifa, in ta haifa, me ta haifa?
Sannan ko da an bashi ya rayu, to amma zai rayu ne ƙarƙashin kulawar sojoji da kuma ita wannan gwamnatin, saboda bayan da za a bashi har ya samu damar da zai yi, zai samu damar da zai yi zuwa ga bayan mulkin su. Haka suka dinga ɗaukan waɗannan matakai ɗin. So shi kuma Allah subhanahu wataala da yake Bahaushe yana cewa kana naka, Allah yana nasa.
Allah na nasa. Maimakon kuma su ɗauki darasi akan ita, akan Fir'auna inda ya yi a haihuwar Musa, sai kuma ya zama musu ɗauka.
Sai ba su ɗau darasi ba. To amma Allah subhanahu wataala shi kuma sai ya yi nasa. Kafin mu zo ranar haihuwarsa, an ce Imamu na Hassan al-Askari alaihi salatu wassalam Yana da baiwoyi wanda ake kiransu kuyangi ko masu hidima, yana da su ba ɗaya ba ba biyu ba, da yawa.
Na'am.
To amma lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so sai ya aiki wani wanda yake daga cikin kadimansa ko sahabbansa cewar
Na'am. Imam Hassan Askari mahaifin Imam Mahdi kenan.
mahaifin Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif da ilhama, wasu ma sun ce a tun ma Imam al-Hadi ne, wato kakan Imam Mahdi shine ya bayi wa wani kuɗi saboda ilhama da Allah ya masa cewa a ya je ya siyo wannan baiwar Allah, za a zo da ita daga can a garinsu, ita ma 'yar sarki ce, sarkin Kaisar.
Na'am. Na'am.
Aka kamo ta ta dalilin yaƙi da sauransu. To amma Allah ya mata wata karama ta kamala da sauransu. To shi Imam al-Hadi aka ce shine ya ba da kuɗi akan aje a siyo ta. Lokacin da ya ba da kuɗin da adadin kuɗin da duk abin da za a yi da gurin da zai gani da komai da komai, Imam al-Hadi ya gaya wa shi wanda zai je ya siyo ta. A gurguje dai haka nan aka je aka sayo ta, aka zo da ita. Lokacin da aka zo da ita an samu lokaci sai ya hannanta ta, wato ya bai wa ɗansa Imam al-Askari alaihi salatu wassalam, tare da cewa akwai wasu da yawa daga ciki ana tare da su. To amma saboda itan ta musamman ce, Allah subhanahu wataala ya san abin da ya tare da ita. Haka nan aka yi ta zama da ita. Lokacin da abubuwa suka gabato, a nan ne za mu gani ita Sayyida Hakima tana faɗa cewar wani lokaci kawai sai Imam Askari alaihi salatu wassalam sai aika mata cewa muna da bako, lokaci kaza ta zo gida yana neman ta, saboda kamar ita amma ce ta zo ana neman ta. Lokacin da ta zo sai yake gaya mata a keɓance, yake ce mata yau kina da bako, za mu yi taron bako. To abin sai ya bata mamaki, bata san wata daga cikin mata wacce take da juna ba, wato babu wata alama da. To amma dai tunda imami ne kuma sun riga sun san abin da imami ya faɗa, la mahalata ne, wato abu ne wanda yake na haƙiƙa dole sai ya tabbata. Lokacin da ya gaya mata haka shikenan aka ce ta shiryo ta zo, ta ma ya azumi, aka zo aka yi buɗe baki a gidan Imam. Tana nan tana nan duk zirga-zirgar matan da suke gidan tana kallo, bata ga wata alamar mai juna ba duka. Aka ce sai lokacin da asuba ta taho, ya ce mata a wannan daren kuma za a yi bako.
Mm.
Kaman ka ce sai alfijir na farko kazib ɗin nan ya bayyana, dan hasken farko da yake fitowa, bata gani ba.
Mm.
Abin yake bata mamaki, bata ga asar ba. To ai kuwa aka ce alfijir ana gab da kiran sallah din, kawai sai ita sai da Narjis, ita mahaifiyar kenan, sai ta taho kusa da ita ta gaya mata cewar to yanzu fa tana jin cikinta, me za a yi, me za a yi, me za a yi. Ba a daɗe ba da fara wannan, shikenan Allah subhanahu wataala ya kawo bayyanar Maulana Sahib al-Asar wa Zaman a cikin wannan yanayin da babu alamat na juna biyu irin na Isa.
Mm.
Nabi na Isa haka akai, mahaifiyar tasa ba wanda ya santa da komai, kawai fita ta yi ta je kawai sai a ganta da ɗa. To haka nan Allah subhanahu wataala in mutum ya zo ya ce mana me yasa, ya za a yi haka, wai mata ba a santa da alamar ciki ba, sai mu ce ya Allah ya iya yin na Isa alaihi salatu wassalam.
Ƙwarai.
Mutane suna raye da ita, da wanda yake kula da ita, da kowa da kowa, ba su santa da komai ba. Kawai fita ta yi, an ce za ta je ta dan yi wanke wanke ko wani abu, ta dawo sai ga ta da dama a hannu. So yanda Allah subhanahu wataala ya yi hikimarsa da baiwarsa na Isa alaihi salatu wassalam, haka nan yi na Maulana Sahib al-Asr wa Zaman, ya ɓoye cikin saboda waɗancan hadafofin na cewar dama su azzalumai sun shirya cewar duk yanda za a yi sai sun ga bayan duk wani ɗa da za a haifa, in dai sun sani sun ga alaman juna to sai sun sa masu kula da shi. To sai Allah ya ɓoye wannan ɗin.
Mm.
To a gurguje, a wace rana ne aka yi wannan abin nan ɗin? Wannan shine mahallin shahid, a ranar 15 ga watan Sha'aban, wanda kamar yadda kowa ya sani cewar wannan watan manzo na cewa a cikin darajoji da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa watanni, babu wani wata wanda ya kai wannan watan Sha'aban.
Watan Sha'aban.
Duk da wasu za su ce ya Ramadan, ya watan Zulhijja, har in ka kalli watan Rajab, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa watan Rajab wata na ne, yana danganta shi da kansa.
Na'am.
Sai manzo yake cewa ni kuma watan Sha'aban wata na ne. Wato manzo na danganta kansa, saboda haka duk abin da na manzo ne to ya fi komai soyuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya fi komai daraja.
Ƙwarai.
Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam a dai halittu in ka cire Allah, Babu wani.
Tunda shi Allah ma ba halitta ba ne.
Yawwa, misali wa bayan Allah shine ba halittu, duk wata halitta in dai ba wajen Allah subhanahu wataala ne, to shi kenan babu wanda ya kai manzo. Haka nan ko duk abin da yake na manzo ne. In ka ce a 'ya'ya kaf, 'ya'ya a duniya babu irin na manzo, a 'yan uwa kakaf, a iyaye kakaf, haka nan a watanni, watan da manzo ya dangana kansa da shi shine watan Sha'aban, to babu wani wata da zai fito. Mu muna da abin nan ɗinmu a ruwayoyin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wanda yake ceton al'umma gaba ɗaya. A yanzu rayuwar al'umma tana ta'allake da shi ne, yanda Allah ya ce doron ƙasa ba zai ci gaba da wanzuwa ma damar babu hujja.
Hujjarsa a bayan ƙasa.
Wannan imamin da aka haifa a wannan watan shine hujja. Gobe kiyama wanzuwar wannan addinin da manzo ya zo da shi ya ci gaba da wanzuwa ne saboda Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Imam Hussein alaihi salatu wassalam a cikin wannan watan aka same shi. Faɗa min wani wata wanda ya kai wannan.
Ƙwarai.
Ƙara imamuna Sayyidu Sajidin, imamuna Zainul Abidin alaihi salatu wassalam, shi ma a cikin wannan watan aka haife shi.
Ƙwarai.
Kar ka ce mun fifita Amirul Mu'minin an haife shi a watan Rajab. To shi Amirul Mu'minin gaya min yanda yake son ɗansa, ka gaya min da kansa da ɗansa
Ƙwarai.
Imam Husaini. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya fifita wannan watan. A ranar 15 ga watan ne Allah subhanahu wataala ya azurta wannan al'ummar da wannan addinin da samun shi Maulana Sahib al-Asri.
Kuma in muka dubi shi watan Sha'aban ɗin, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara shi kafin Ramadan ne, saboda mutane su shirya, ya zama shirin shiga Ramadan ɗin a Sha'aban ne ake yi. Duk mutumin da yake so ya fa'idantar da Ramadan ɗinsa shine ya yi shiri tun Sha'aban.
Yawwa, ai shi shi
Wasu matan Rajab haka ake farawa.
tun sha'aban. A madalla. Ai shi yasa ma sai ya zama shi kuma watan, lokacin da manzo ya danganta kansa da watan Sha'aban, ya ce wata na ne, sai ya ce Ramadan shaharu ummati, sai ya zama shi kuma Ramadan na al'umma ne. To
To kaga abin a tsare yake, wancan na Allah, wannan na manzon Allah, wannan na al'umma ne.
na manzo na al'umma. So haka Allah subhanahu wataala ya hikimarsa a shekara ta 255 bayan hijira, Allah subhanahu wataala ya kaddari wannan yanayin haihuwar. Wanda kuma shine mahaifinsa, kamar yadda kowa ya sani, ba a ɓoye aike ba, za mu gani a ruwayoyin muka zo namu da kuma na wato na tafiyar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, mazhabarsu da kuma ta mazhabar yan uwan mu Ahlus sunna alaihi, Allah ya saka musu ko ya kare da su. Za mu gani da sunaye ruwaya take faɗa bayan Imam Ali alaihi salatu wassalam.
Ƙwarai.
A littafin Ahlus sunna za mu gani an tambayi manzo cewa bayan kai, ana faɗa wani wai shi na asal wani bai Yahuda ya zo, za mu gani a ruwaya kai tsaye ya zo yake tambayar, wato dan mu ji mahaifin wane ne mahaifin Imam Mahadi a cikin ruwaya, manzo ya faɗa ko bai faɗa ba. Ya zo yake tambayar manzo sallallahu alaihi wa sallam, shin yi maka tambaya? Ya ce tambayi. Sai yake cewa to bayan babu kai wane ne khalifa? Su Yahuda suna da wannan labarurrukan
To ai kaga idan muka kalli cewa su suna mutane ne wanda suke suna da tarihi da kuma addini, cewa shi addinin nan haka yake, duk wanda zai tafi to sai wani ya maye gurbinsa, ba tafiya ake haka a bar mutane kamar yadda yan uwanmu suke cewa manzon Allah ya tafi bai bar kowa ba, mutane su za su zaɓi wanda zai ci gaba da al'amura.
suke rayawa ba. To da wannan ma'anar ma ya tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa kowanne annabi mun sani, nabiyina Musa alaihi salatu wassalam ya bar mana wani, ko da tafiya da zai yi kawai sai da ya bar Harun, ballantana tafiya ta gaba ɗaya. Haka nan nabiyina Isa alaihi salatu wassalam sai da ya bar mana wasiyin nasa, sai da ya to kai wane ne wasiyin ka, wane ne khalifan ka a bayan ka? Aka ce a take manzo sallallahu alaihi wa sallam ya fara yi masa lissafi kamar yadda za mu gani mu karanto a hadisi a littattafan Ahlus sunna, musamman siya nabi'ul mawadda, bal isna ashara khalifa min Quraishi kulluhum a cikin Bukhari za mu gani yanzu a cikin duk littattafan Ahlus sunna.
Na'am. Na'am.
Kuma mutum 12 nan yake ambata, duk da ƙoƙarin tawili da sauransu za mu gani tawilin kuma an yi yaƙi yiwuwa. To akalla da ya gaya masa cewar bayan shi fa'iza maza, da wannan kalmomin yake cewa idan Imam Ali alaihi salatu wassalam ya gushe, yake manzo yake gaya shi wannan bai Yahuda, idan manzo Amirul Mu'minin ya gushe bayana, summa ibnuhul Hasan, sannan idan ya gushe summa ibnuhul Husain.
Na'am.
Bayan nan a wata ruwayar sai ya ce sai 'ya'yan Husaini din su tara.
Na'am.
Amma a ƙarshe sai ta ce akhiruhum Mahadi, ko ya ambaci sunan Imam al-Mahdi a ƙarshe.
Ya ambaci sunansa.
A wani gurin kuma ya ce akhiruhum ismuhu ismi wa laqabuhu kunyatuhu kunyati Abul Qasim. A wani wata ruwayar haka yake fara da za mu gani nan gaba. So abinda yake faruwa tun daga kan tafiyar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ƙarshen na kusa da ƙarshe shine kamar yadda muka faɗa Imam al-Hasan, imamun mu na 11.
Imam Hassan Askari.
Imam Hassan al-Askari alayhi salatu wassalam. To shine ya zama mahaifin Maulana sahib al-asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Na'am, alhamdulillah, kamar yadda ake faɗa, ba shi da wani ɗa banda Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wato babu wasu 'ya'ya wanda suke shi ya haife su a ruwayoyi da yawa sai shi Maulana sahib al-asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Shi ma kuma ga ta kaifi, ga ta yanayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara zuwansa. So bayan samuwar Maulana sahib al-asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif, da kuma wace ce mahaifiyar mun ji, ita ce 'yar sarkin Kaisar. Sannan a ɓangaren mahaifiyar ita ma tana da wata dangantaka wacce in mutum ya ji wannan dangantaka shi ma zai ƙara gane cewa akwai wata hikima da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada. Cewa ita sunanta Narjis binti Yusha, 'yar Yusha ce sarkin Kaisar. Kuma sannan a gefe ɗaya Kanduzi ma ya rawaito wannan ruwayar daga yake cewa ta'arifin bil Mahdi, lokacin da yake bayanin Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, sai yake cewa ita mahaifiyar ta Imam al-Mahdi dangantakarta tana komawa zuwa ga mafi girman ɗaukaka a ɓangaren Rum, wato sarakuna da manya-manyan Rum. Har ma yake cewa bal ƙarshe ma dangantakarta tana komawa ga Shamun, wanda shi ne wasiyi na Nabi na Isa alaihi salatu wassalam.
Wato nasabar tana tikewa ga
Nasabar ta ita mahaifiyar Maulana sahib al-asr wa zaman ajallahu ta'ala farajahu sharif tana tikewa zuwa ga Shamun, wanda kuma shine wasiyi daga cikin wasiyan Nabi na Isa alaihi salatu wassalam. To kaga jikokin wasiyin manzo sallallahu alaihi wasallam nasabarsu tana danganewa da wasiyin Nabi na Isa alaihi salatu wassalam ajalallahu ta'ala. To kaga anan ma za mu ƙare wani abu ne da har yanzu ya kamata al'ummar musulmi su ci gaba da gane cewa a ina ne za su dinga ɗauko aure. Wato kai idan Allah ya taimake ka, kana da ka samu gida ne, babban gida na tarbiyya, na ilimi, na hankali, na komai, na sanin ya kamata. To in ka tashi ɗauko auro mace, ko ka tashi auro wa ɗanka mace, ko wani ƙaninka, ko wani da zaka iya bashi shawara, ya kamata ka kalli silsilolin da imamanmu suke bi. Mun ji dukkan imamanmu ko dukkan wayanda suka shafi Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, babu inda suke zinga zuwa su ɗauko a yasasshen dangi. Wato ba sa ɗauko a yasasshen dangi.
Ba ko ina suke zuwa.
Ba ko ina suke za su auro ba. Saboda haka nan ita ma wannan alaiha salatu wassalam Sayyidatuna Narjis tana dangancewa kamar yadda muka faɗa zuwa ga Shamun, wanda kuma shi Shamun ɗin an san wasiyi ne na Nabiyina Isa alaihi salatu wassalam. To amma dangane da ita wilada ɗin, akwai maganganu da yawa a cikinta. 15 ɗin nan ga watan Sha'aban a babban birni da ake ci shi yanzu birnin Samirra, sai duniya Allah subhanahu wata'ala ya haskaka ta irin yanayin da waɗanda suke da ido da kwalli sun gani. Wato irin yanayin da duniya ta yi haske ta canja lokacin haihuwar manzo sallallahu alaihi wa sallam, haka nan Allah subhanahu wata'ala ya sanya duniya ta yi a wannan dare din na haihuwar Maulana sahib al-asari wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Bayan nan to sai matakai, saboda mu ma yanzu mun samu labarin cewar sarakuna suna ƙoƙarin yunkuri na ganin bayan wannan babbar baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta hanyar ba da wannan waliyi nasa a doron ƙasa ga Imamun al-Askari alaihi salatu wassalam. To ya za a yi wajen kiyaye shi? Saboda dai dole abu zai bayyana cewar fa yanzu an yi haihuwa. To amma yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hikimarsa ya ɓoye haihuwar, ya ɓoye junan har zuwa lokacin da aka haife shi, to ta nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da hikimomin da aka ci gaba da bi har zuwa lokacin da ba a iya a wannan 'yan mudda ɗin ta shayarwarsa da abin nan ba a iya samun damar hallaka shi ba har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya kai lokacin shekaru 5 da mahaifinsa alaihi salatu wassalam zai yi shahada a lokacin. To kafin wannan lokacin ya yi ta yunkurin, an yi ta ganin abubuwa na mu'ujizozi da na karamomi daga wannan, bari mu kira shi da yaro Mai shekaru da bai kai 5 ba a lokacin. Amma Allah subhanahu wata'ala sai ya sa ga sahabbai nan waɗanda wasu ma sahabban kakansa ne, suna tare da mahaifinsa, wasu kuma sa'annin mahaifinsa ne, wasu sun girme shi, wasu kaza, amma akwai ma 'yan uwan mahaifinsa.
Na'am. To malam, ina ganin kamar zai yi kyau mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka da insha Allah sai ku ɗora inda kuka tsaya insha Allah. Jama'a masu kallon mu masu girma, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci kaɗan insha Allah. A dakace mu, idan muka da insha Allah za mu ɗora inda muka tsaya. Jama'a masu kallon masu girma, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin da muke tare da ku daga nan tashar Alwilaya TV Hausa. Da fatan za a gyara zama a cigaba da kasancewa da mu a cikin shirin. To akramakallahu, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kuna yi mana bayani akan yadda haihuwar Imam Zaman ta faru da kuma irin karamomi wanda aka gani, da kuma ɓangare guda su matakan da azzaliman wannan lokacin suke ɗauka na ganin bayan shi Imam ɗin. Na'am.
To, bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallo da sauraro, ba mu gushe ba muna ƙara taya juna murna da farin ciki na wannan babbar rana da Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da rayuwa zuwa juyowar wannan rana. To Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana nisan kwana da kuma kasancewa tare da Ahlul Bait ɗin, da kuma azurta da abubuwan da ake samun rabo da su a cikin waɗannan ranaku, da tabbata tare da su duniya da lahira. Idan ba a manta ba, mun zo daidai lokacin da muke tattaunawa akan yanayin haihuwar da Maulana Sahib al-Asr wa Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif aka yi masa, yanayi a ɓoye, wato hakanan kuma gudanuwar tafiyar rayuwarsa a zuwa wannan ɗan lokacin kafin shahadar mahaifinsa, ita ma sai ta zama a ɓoye. Amma wannan mataki ne su kuma sulɗa, wato sarakuna na lokacin, abin mamaki fa waɗannan da ake cewa sarakuna, su wai a ganin su nan khalifofi ne ma, wai akan kujerar manzo suke.
Ba ma musulmi ne kaɗai ba, su khalifofin ma manzon Allah ne suke cewa kansu.
Khalifofi ne wai akan kujerar manzo. Amma bari mu ji me suka dinga aikatawa ga jikan manzo wanda manzo ya faɗe shi a ruwayoyi da yawa, ya faɗa har da sunansa, me suka dinga yi? Sai yake cewa laqad ta'amalat as-sultatul Abbasiyya ba'da shahadatul Imam al-Hasan alaihi salatu wassalam. Wannan sarakunan na Abbasiyawa sun ɗauki wani mataki tsatsaura game ma a'ilatihi, wato dangane da dangi na shi Imam al-Askari alaihi salatu wassalam, ta'amulan yadullu ala khifatin min maulidin khatirin khafi, saboda suna tsoron lalle akwai wani samamman yaro jinjiri wanda yake an haife shi a ɓoye. Ka gani, sai suka ɗau wani mataki, farahat ta ba sai suka fara bincike bi kulli ma utiyat min alfursa, duk abin da suke da shi na wata dama, sai suka fara bincike akan gidan na Imam Hassan alaihi salatu wassalam, da nufin me? Da nufin su gano wannan samuwar da Allah subhanahu wata'ala ya bayar a lokacin. Sun dinga bincike gidan Imam al-Askari alaihi salatu wassalam ciki da bai, gaba da baya, da niyyar sai sun gano wannan samuwa din. Amma Allah subhanahu wata'ala ya cikin hikimarsa da ƙudurarsa ta yadda ya iya ɓoye samuwarsa, hakanan kuma ya iya ya ɓoye a wannan haihuwar, ya ɓoye ta, hakanan samuwarsa ma a lokacin. Duk irin binciken da za su yi, Allah subhanahu wata'ala ya ba da hikimar da, saboda misali ita an masa sai da Hakima, ita ba mace ce wacce take yanzu tana mahaihuwa, dama sa'ar kanwar ma mahaifinsa ce, yar mahaifiyar Imam, yar Imam al-Hadi alayhi salatu wasalam. Saboda haka ba sa ma saurara cewar a irin wajenta ma za a iya samun da. Saboda haka wasu sun ce ta hanyar ta ne Allah subhanahu wataala imami aka yi ƙoƙarin sirrance shi har zuwa dai lokacin da Allah subhanahu wataala ya kai ga Imam al-Askari ya ga cewa yanzu zai fara fito da shi gaban mutane da ta hanyar karamomi kamar yadda muka faɗa da abubuwan da su mutanen suke yi. Wata rana wani ya zo ya tambayi Imam al-Askari cewar to yanzu idan na dawo wa zan tambaya idan ban same ka ba? Wato kamar yana ishara da cewar lalle akwai yanayin da yake nuna Imam al-Askari ya kusa barin duniya. To shi kuma sai yake tambayar sa cewa to yaya zan yi idan na dawo in ban same ka ba? Aka ce
Wato irin wannan tambayar dai tambayoyi ne wanda an riga an saba da su tun a lokacin annabawa, haka nan kuma imam
ana yi. To lokacin aka ce da ya tambayi imam, sai imam yake ce da shi to ga wasu alamomi zan baka, idan ka dawo kana da zaka dawo da wasu tambayoyi, tambayoyin naka duk wanda ya iya amsa maka to.
To shine wanda za ku bi a bayana.
Na'am.
Bayan nan sai yake ce da shi akwai wasu amanoni, domin ya aike shi ne da wasu wasiƙu da kuma wasu kayayyaki zai kai garuruwa Mada'in.
Mm.
Lokacin da ya ce idan ka je ka dawo da saƙon da ka dawo da shi, duk wanda ya ce ka bashi wannan saƙonnin da ka dawo da su, ya kuma gaya maka dukkan adadin saƙonnin da kuma abubuwan da suke cikin saƙon ba tare da ka buɗe ba, sai ce to wannan alama ce taka ta cewar shi ne imamin da zai zama bayana.
Mm. A bayana. Na'am, in ji Imam Hassan Askari.
Wannan kenan wa ji Imam al-Askari. Abu na gaba shine idan aka gama min wanka, ba za ku san wanda zai min wanka ba, amma idan aka gama min wanka, wanda kaga ya tsaya ya min sallah a gaban mutane, wato wanda ya jagoranci sallar jana'iza ta jiki mai tsarki na Imam al-Askari alaihi salatu wassalam, to Imam yake ce da shi wannan shine za ku bi bayana. To ittifakan ko cikin yardar Allah wannan sahabin ya tafi, ya je ya isar da saƙonni. Washe ran da zai dawo da daddare ko ya zama Imam al-Askari alaihi salatu wassalam ya cika ta hanyar dai abin da aka saba na shahadantar da su. To akwai ɗan uwan shi imamuna ɗin, akwai ɗan uwan imamin li Askari wanda a lokacin yana jin ma cewar shi shine zai gaji tafiyar.
Mm.
Ba ana ce da shi Ja'far al-Kazzab ko, shi zai gaji tafiyar.
Mm. Na'am.
Bayan ma shi zai gaji tafiyar da dukkan wasu dukiyoyi da komai yanzu za su dawo hannunsa ne, tare da bai cancanta ba, duk abubuwan da bai cancanta ba. Amma aka ce lokacin da shi wannan bawan Allah ya dawo, sun da dama su sai da Hakima duka Imam ya riga ya gaya musu, kuma sun riga sun san sunan ma da komai da komai, sun sani ga irin mu'jizar da Allah subhanahu wataala ya yi alkawari ta haka ne za a samar da shi.
Mm.
To su musallam dama sun riga sun sani, amma su wane ne yanzu ake so su ma a shiryar da su? Su ne wa'inda suke na waje.
Mm.
Amma duk wanda suke tare da Imam a kusa da shi ko suke tare a gidansa ko abin da ya kamata ga dama, amintar sun riga sun sani.
Ko amintattunsa. Na'am.
To amma saboda abin da ya shafi sallah ko abin da ya shafi jagorancin wanka na jikin mai tsarki da sauransu, dole wannan yana buƙatar sai ma'asumi ne zai yi.
Mm. Ƙwarai.
Ma'asumi ne yake masa wanka, yake tsarkake shi.
Masa wanka.
To lokacin da ya dawo aka ce gari ya waye, ana ta shirye-shiryen za a yi sallah. Shi Ja'far, ko kuma a ce shi dan uwan Imam al-Askari din, yana nan yana jiran kawai shine zai zo ya sallah. Za a kira cikin gida ya je ya wanka, ya sa likafani, ya yi komai.
Mm.
Aka ce tuni Imam ajalallahu ta'ala farajar shi ya riga ya gama wannan a cikin gida, an gama, an shirya Imam al-Askari, an yi komai, an sa likafani, an yi komai, an yi abin da aka yi. To ana ciki sai aka fito da jiki mai tsarki na Imam. Lokacin da aka fito da jiki mai tsarki na Imam, sai mutane waɗanda suke ko dan su bayyana wa duniya, su sun sani, su bayyana wa duniya cewa to wannan ba shi ba ne, wato wannan ba shi ba ne imamin baya, saboda duk wanda ya yi mar sallah dai to shine imamin da zai gaje shi.
Mm.
To kawai daga gefe sai wani yake cewa to ya Maulana Ja'far, a tashi a yi, an gama wanka, yanzu za a fito da shi a yi masa sallah, Imam kenan. To nan ma sai ya yi abin da ake cire, sai jikinsa ya bashi cewar ya har aka gama wanka bai sani ba.
Mm. Lallai.
To ba wannan ne ma ya bashi mamaki din ba. Lokacin da aka shiga aka ɗauko jiki mai tsarki aka fito da shi waje za a yi sallah, aka ajiye shi, an hau sahu, kawai sai ya fito zai hau gaba ya sallah.
Yi sallah. Mm.
Aka ce sai ga ɗan yaro ɗan shekara 5 ya fito kawai ya ja rigarsa ya mai da shi gefe, ya ce masa ni ne zan yi sallah. Kawai sai aka ga Maulana Sahib al-Asar wa Zaman ya miƙe ya yi sallah da kamala, da irin sallah da in ba cikakken mai shekaru irin masumi ba, babu wani wanda zai yi sallah da cika sharuɗanta da kamala da dukkan abin da ake buƙata na sallah, ba wanda ya isa irin wannan.
Mm.
Aka ga ya cika duk abin da ake buƙata, musamman sallar gawa ba ta yau da kullum.
Musamman sallar gawa. Mm. Ba wata sallah ce wacce aka saba da ita ta yau da kullum ba, bare a ce kowa ya iya dama.
To da irin kamalar da suka gani da cika sharuɗa da komai, duk abubuwan da ake buƙata, addu'o'i har waɗanda suke na mustahabbat waɗanda ba dole ba ne, duka aka ga ya kammala sallan nan cikakkiya ya gama ta.
Mm.
Daga nan shi kansa jikinsa ya fara sanyi, ya gane cewa to lalle Allah ya riga ya yi ikonsa, yanzu babu yanda zai.
Shi Ja'far.
Su kuwa mutane tun da suka riga suka ga wannan mutumi yana waje, har aka je aka yi wanka aka yi komai, kawai sai labari aka ba cewar an gama wanka, an gama duka, yanzu abin da ya rage.
Mm. Sun san cewa to lallai akwai wani a cikin gidan nan.
Sun sani akwai wani a cikin gida.
Mm. Ƙwarai.
To su sai suka ƙara samun nutsuwa, har waɗanda su ma da suna da shakkun, yanzu shikenan shakkun su sai ya riga ya yaye. Maulana Sahib al-Asar wa Zaman ajallahu ta'ala farajahu sharif ya riga ya tabbata imami. Shi yasa ma a daidai lokacin da ake Kuka ake kukan shahadar Imamun al-Askari alayhi salatu wasallam, za a ga a daidai lokacin ake farin cikin shi kuma farkon fara imamancinsa, ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To a nan dai aka yi sallah, aka yi komai, aka je kuma ya ɗauki takalifin gabatar da jana'iza da binnewa da komai da komai. So shi wannan bawan Allah da ya dawo, ana nan kamar an zo ana zaman makoki, da ya dawo gurin da duk amanoninsa da suke hannunsa, yana son ya ƙara tabbatar wa kansa da kuma sauran waɗanda suke da na baya-baya da shakku cewa wane ne imami ɗin. Da ya zo sai ya zo da tambayoyi. Dama amanoni ne da kuma tambayoyin mutane yake zuwa ya tattaro, wanda in ba imami ba waɗannan tambayoyin ba wanda ya isa ya Ba za su amsu ba.
Ba za su amsu ba.
To ya zo da tambayoyin mutanen garuruwa, Mada'in ne da sauransu, ya zo da su. Shi wannan sahabin Imam al-Askari din alaihi salatu wassalam, bayan an dawo daga jana'iza, tunda mutane ne mabukata tambayar addini ta wata tambaya ta rayuwa, wata tambaya ta kaza, dole a bada amsa a je a kai musu. So a idan mutane kawai sai ya fito, an ce ya zo kenan zai ma fara tambaya, sai kawai aka ga Imam al-Askari alaihi salatu wassalam ya ce da shi, A Imam Zaman ajalallahu ta'ala farajahu ya ce da shi, wannan saƙonnin da aka baka guda kaza daga gari kaza, ba ni su.
Imam Zaman. Allahu akbar.
Ba ni su. To lokacin da ya gaya mar haka, ya ce sai kamar ya ce nisba 50% na shakkunsa na samun imami ta tafi. Sai ya ce da shi, so tambayoyi kuma da kake da su sai ka tambaya. Wato maimakon ya bashi amsar, sai ya mar kamar wani yanayi na ishara cewar ya yi tambaya din a idan mutane don waɗanda za su gaza su gane cewa lallai ba su ne imaman ba a wannan lokacin. To lokacin da ya karɓi sako, sai ya ce ka yi tambaya din kuma. Sai ya fuskanci jama'a yake cewa, to ga wasu tambayoyi waɗanda nake da su, ina buƙatar a bani amsa su in koma in kai wa masu su. Aka ce shi wannan wanda yake jin cewar shine imami, wato ko kallon ma wajejen da niyyar ya bada amsa bai yi ba.
Saboda tambayoyin dama ba masu bane, ba zai amsa su ba.
ba ahalin abin Ba ahalin abin bane. Ya daɗe ya daɗe, ya ƙara maimaita tambayoyi a gaban jama'a, shiru, ba wanda ya iya bada amsa. Mutane ma abin gari, wato wasu tambayoyi ne waɗanda suke in ba kana da alaka da saman ba, ya taya ma za ka iya fito da su amsar su. So ƙarshe dai bayan an yi tambaya kashi na uku, sai kawai Maulana Sahib al-Asar wa Zaman kawai ya tashi ya dinga warware ilimi. Tambaya kaza, amsar ta kaza da kaza da kaza, ta mutanen guri kaza da suka baka ita ce amsar ta, ka rubuta musu amsar su, in ka koma ka je ka basu. Su kuma mutanen guri kaza tambayar su kaza da kaza da kaza ita ce amsar su. Ya gama warware masa dukkan tambayoyin da ya zo da su a irin wannan lokacin da yake shekara 5, ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To shi yasa shi Maulana Sahib al-Asr wa Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif, saboda yanayin lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar na tsawon imamancinsa, so ya bambanta da sauran imamai, mazlumiyarsa da kuma tahammulinsa da kuma taimakon jama'a ɗin da yake da shi, da ma haƙuri da kau da kai da dukkan abubuwa a daidai lokacin da dukkan abubuwan da suke faruwa a duniya yana nan hudur, yana sane da su. Amma saboda alkawari na Allah subhanahu wata'ala da ya yi na wannan tsawon zamani din, wanda shi in banda irin su Nabi na Khidr da ake cewa da sauransu, babu wani wanda Allah ya mara arzikin irin wannan tsawon rai din yana raye. Na'am, sai irin su Nabi na Isa
Kuma wannan abu ne wanda ya ƙara tabbatar da cewa ba abin mamaki ba ne, tunda wasu suna ganin kamar an haife shi, wasu suna ganin ba a haife shi ba, an haife shi ya zai wani tsawon rayuwa din. To haka ba wani abu ne bako a cikin wannan sunan rayuwa da kuma tarihin addinin musulunci. Akwai mutanen da kamar yadda ka faɗa, shi Khidir yana nan yana raye, ba wanda kuma yake da shakku akan haka.
Yawwa.
Ko ba haka To na'am.
Haka nan Nabi na Isa. Nabi bal ba ma Nabi na Isa ba.
To malam, yawa malam, to muna da minti 5 dai ya rage mana.
A gurguje abin da muke so mu ce, lokacin da yanayin da Allah subhanahu wataala ya sanya Maulana Sahib al-Asr wa Zaman na wannan tsawon lokacin, to sai ya zama ya tsara masa yanayin yadda zai ci gaba da tafi da al'umma. Dole ya zama a ɓoye. Mun ga dai yadda su Ban Abbas suka sa bincike gidan Imam, babu saƙo da lokon da sama da ƙasa, rufi da komai, ba irin abin da ban sa na rashin arziki binciken, dole sai sun gano inda Maulana Sahib al-Asr wa Zaman yake. Lallai babu yanda za a ce ba a haifi wani jinjiri ba. Tun da dai ga Allah ya hana su.
Allah ya hana su.
To sai ya zama Allah subhanahu wataala ya kawo tsari na nuwab, wato wakilai su ne za su zama. Maulana baya ba zai dinga fitowa kai tsaye cikin jama'a ba, Dole sai dai ta hanyar wakilai ne. Duk abin da mutane suke da buƙata, abin da ya shafi fatawoyi ne, abin da ya shafi hukunce hukunce ne, abin da ya shafi umarce umarce ne da kuma biyan bukatunsu duka, to sai ta hanyar wakilan nan ne Maulana Sahib al-Asar wa Zaman Ajallahu ta'ala farajahu sai zai dinga yi. So bayan ana ci gaba da wannan, an ci gaba, to masu tambaya din kamar yadda muka faɗa, su suna tambaya ne me yasa mu aqidar mu muke cewa wai shi Maulana Sahib al-Asar wa Zaman ya zama gashi mun ce yana raye an haife shi kuma ba a ganin sa, me yasa? Sai muke cewa to shi Allah subhanahu wata'ala din, in kana son ka ce ba zai yiwu ba ne a wajen mutane, so wannan daban. Dama mu ba mu ce wai mu ne muke yi ba, mun ce Allah subhanahu wata'ala ne ya tsara haka, yanda ya iya ɓoye junan da aka haife shi, ya kare nabiyina Isa.
Na'am.
Yanzu nabiyina Isa yana nan a raye, iya riƙe shi ba wanda yake ganin sa, da kiristocin da duka.
Kuma an imanin yana nan.
An yi imani, dukkan musulmi sun san nabiyina Isa yana nan. To haka nan Maulana Sahib al-Asr wa Zaman. Sannan dangane da tsawon rai, in ka zo ka ce da mu me yasa, sai mu ce maka a'a, mu da muke da Alqur'ani da yake cewa Allah subhanahu wataala ya raye nabiyina Nuhu, ko walaqad arsalna Nuhan ila qaumi falabisa fihim alfasanat illa 50 aman.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan fa ana cewa ne kafin ma a yi tufana ne, sai da ya shekara 50,000 yana raye yana tabligi.
Ƙwarai.
Sannan a bayan nan ma sai da ya shekara 40, haka dai ake ta cewa.
Kuma ai musulmi ya imani da cewa babu wanda yake rayawa, babu wanda yake kashewa in ba Allah subhanahu wataala ba. Idan Allah ko yanzu wani ba Imamu zaman ba, ko yanzu wani Allah ya raya shi wasu shekaru masu yawa wanda suka wuce ɗabi'a ɗan adam yake rayuwa na wannan zamanin, zaka ba wani abu ba ne.
Sai Allah.
Tunda yanzu kaga shekarun ba sa wuce 50, 70, 80, amma sai ga an samu wani mai shekara 100, 120, 130 yana rayuwa, har ana mamaki.
Yawwa.
Rayuwa da mutuwa dai na Allah ne. In Allah ya ce zaka rayu, zaka rayu, shikenan.
To amsa ga masu cewa me yasa muke cewa har yanzu yana nan a raye, muna ba su cewa Allah da ya iya raya nabiyina Nuhu ya iya shekara 1000 yana tabligi, ma ba wai kafin ya fara tablig ba, a iya tablig ne ake cin falabisa fihim alfasanati illa 50 ama. Ya iya wannan, bayan ya gama wannan ma yayi wasu shekaru daban.
Ƙwarai.
So shine Allah da ya iya rayawa. Sannan Allah da ya shiga da raya nabiyina Isa alayhi salatu wassalam shine wanda kuma ya raya Uzairu shekaru 300 da kaza da kaza ɗin nan, kuma ya tashi shi a lokacin. Allah subhanahu wataala nan shine ya iya cikin hikimarsa domin ya tabbatar da wannan abin da Allah subhanahu wataala ya alƙawari ta bakin manzo, cewar shine wanda wakili ko khalifa na ƙarshe wanda zai zo ya tabbatar da adalci a wannan doron ƙasa tun idan ta cika da zalunci. Kenan tun da haka bai bayyana ba, har yanzu bata gama cikar da Allah subhanahu wataala yake nufi ba, domin san kun fa yakuni ne. So a gurguje dai dangane da tsawon rai, wannan shine amsa ta gurguje saboda yanayin lokaci. Amma ba dan haka ba, akwai nusus da yawa waɗanda suke bayyana yanayin Allah subhanahu wataala zai iya raya mutum fiye da hankalin mutane ma, alhali ya aikace gashi nan mun gani.
Na'am. Ƙwarai.
So wannan dai shine a gurguje dangane da yanayin haihuwarsa da kuma yanayin fakuwarsa.
Wanda
Wannan duka daga Allah subhanahu wata'ala ne, kuma da akwai hikimomi da dalilai waɗanda suka sabbaba haka. Sannan dangane da tsawon ransa ma mun ba da labari. A yanzu nan gaba za mu zo ga hadisai waɗanda suke daga cikin littattafai na Ahlus sunna.
To malam, sai zama a gurguje saboda lokacin da ya rage mana ɗan bai da yawa. Na'am.
Yawwa, hadisan da muke so mu ɗauko domin kafa hujja ga mutanen da suke karkato da lamarin Imam al-Mahadi, ko suna cewa mu ne muka kirkire shi, ko kuma suna cewa ya takaita da mu ne, ko kuma suna ganin cewa a'a wasu abin ma babu su, kawai iyakacin su a cikin littattafan na mabiya Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam ne waɗannan hadisai din, samuwar Mahadi ko kuma Mahadin ma ba namun ba ne, wato Mahadin wani ne daban.
Ko haihuwarsa.
Wasu suna cewa ma a'a ba a ma haife shi ba, sai nan gaba ne za a haife shi. Wasu kuma suna ganin an haife shi ya gama ya bar duniyar. To dai wayannan abubuwan su ne muke so yanzu mu ɗauko su daga cikin ruwayoyi a littattafai na 'yan umma Ahlus sunna.
Na'am to. Na'am. To malam, sai zama a taƙaice a gurguje lokaci.
Yawwa, za mu ɗauko su insha Allahu a nan gaba kaɗan mu karanta su, saboda al'umma ta gane cewar wannan mahadi ɗin mahadi ne yanda Allah subhanahu wata'ala ya ajiye manzo a doron ƙasa wakilinsa ya zama rahmatan lil alamin.
Na'am.
Hakanan wannan mahadin yake ga doron ƙasa gaba ɗayanta, wakilin Allah subhanahu wata'ala ne, shine rahama ga al'umma. Dalilinsa ne Allah subhanahu wata'ala yake yin faidi, yake saukar da albarkoki da rahamomi da baiwoyinsa ga bayi, yake kuma tausayi, yake kau da kai daga ɗaukan matakai a daidai lokacin da suka yi abubuwan da suka dace a ɗauki matakai A kansu.
Na'am.
A gurguje wannan shine abin da za mu zo insha Allah nan gaba za mu zo mu karanta nassosin hadisan duka da sunaye da littafi da dukkan abubuwan da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin littattafan Ahlus sunna, mu gani domin mu ƙara tabbatar da cewa abin da ya faɗa can bai gaza abin da ya faɗa a cikin littattafan ba.
Na'am. Na'am.
Wato dukkan abubuwan da muke faɗa dangane da Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif akwai su da ƙari a cikin littattafan Ahlus sunna.
Na'am.
Ba wai mu kaɗai ne muka ƙirƙira ko kuma ya keɓanta da mu ba ne kawai, ko mu ne muka rawaito ba.
Ko mu ne muka rawaito ba, ko a littafan mu kan a littafan mu kawai aka rawaito ba, su ma akwai kawai sai dai mutum bai karanta ba shine bai karanta ba.
Akwai, na'am, akwai tawile-tawile. Su kuma tawile-tawile wannan an fi yi wa misali aya, saboda ayoyin Alkur'ani muna da ayoyi sama da 100, amma abin da ya sa mu damu da cewa sai mun kawo aya ba, saboda ita aya tana da fuskoki da yawa.
Na'am.
Wani lokacin ba za ka ga sunan Imamu nan Mahadi karara a cikin aya ba, ko ga sunan Imam Ali, sai mutum ya maka tawili ya ce ai ana nufin za ka iya fassara kowa a kai.
Ƙwarai haka.
To amma shi su hadisai da suka zo a cikin littattafan Ahlus sunna sunan Imamu nal Mahadi suke kirkira, hadda alkunyarsa, hadda lakabinsa, hadda lokacinsa, hadda dukkan silsila da mahaifinsa da duk kakanninsa.
Suke kira. Na'am.
Saboda haka shi yasa insha Allah za mu yi magana akan su nan gaba.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allah ya saka da alkhairi, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana soyayya da ƙauna ga manzo da iyalan gidansa alaihi salatu wasalam. Masu kallon mu masu girma, muna godiya gare ku ƙwarai da gaske ganin kasancewar ku kun kasance da mu a cikin shirin har zo ƙarshe. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lada baki ɗaya, ya kuma ƙara mana soyayya da ƙauna da biyayya ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, khususan Imam al-Asr wa Zaman, kuma Allah subhanahu ta'ala ya gaggauta mana bayyanarsa. Muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Alwilaya TV Hausa a dukkanin shirye-shiryen da maɗa wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.